Alfahari da su. Hasali ma tun a zamanin fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alfahari da su sakamakon irin rawan ganin da suka taka wajen isar da saƙon musulunci da ya yi. Haka kuma har gobe ana yi musu kallon su ne ƙashin bayan al'umma, domin su ne manyan gobe. Sakamakon wannan hasashen da ake yi wa matasan, ya kamata a ce sun zage damtse wajen neman ilimi, kamar wato daga addinin musulunci da na zamani, domin shugabanci baya yiwuwa ba tare da ilimi ba. Sai dai yau idan muka dubi halin da aka samu wato matasa maza da mata suka tsinci kansu a ciki, ba ƙaramin abin baƙin ciki ba ne da wato tarbiyya ta yi karanci a gurin matasan yanzu, saɓanin wato matasan zamanin da, inda aka samu wato a wannan shekara miliyoyin yara matasa, misalin wato masu ƙarancin shekarun zuwa wato makarantar boko na primary, ba sa zuwa makarantun boko, sai dai wato aikatau a kasuwanci saboda talauci ya yi ma iyayensu yawa. Shin wannan laifin iyayen ne ko kuma na gwamnati? Da haka za mu tattauna tare da manyan baƙi na a wannan zauren namu na zauren matasa. War haka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin zauren matasa daga wannan tasha mai tarin albarka, Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, da ni Hadizatu Isa zan gabatar. Batun da za mu tattauna a yau, taɓarɓarewar tarbiyyar matasa, yadda na gayyato manyan baƙi na a yau wadda za mu warware bakin zaren domin fadakar da al'umma, domin wato al'umma su san yadda wato matasa suke a zamanin yanzu, yadda ya kamata wato a kwato su, yadda ya kamata a tarbiyyantar da su tun daga wato ƙarancin shekaru. Ina nan tare da wato Abdullahi Ɗanlaji wanda muka saba gayyatansa a wannan shirin namu na zauren matasa. Ine maka barka da zuwa. Yawa, mun gode sosai. Sai kuma Malam Dauda da shi a gaskiya to yau kai ne wato ka kasance farkon zuwa a wannan shirin, musamman ma a wannan tasha. Ine maka barka da zuwa kuma godiya a gare ka.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. To madalla, kamar yadda na faɗa tun ɗazu, za mu tattauna ne akan wato taɓarɓarewar tarbiyyar matasa. Zan fara daga hannun dama ta, wato Baba Audu, yadda muka saba kiran ka kenan. Mecece ainihin wato tarbiyya, mecece mahimmancin wato tarbiyya da kanta?
Da farko dai, salamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu da mu da muke tare a nan. Ina muku gaisuwa na addinin musulunci, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barkanmu da safiyan yau Asabar. Abinda za mu faɗi, Ubangiji Allah ya ƙara mana haske cikinsa.
Amin.
Wato tarbiyya ba wani abu ba ne. Tarbiyya, Allah Maɗaukakin Sarki da kanshi ya umarci iyaye da su yi tarbiyya ga 'ya'yansu. Tarbiyya yakan farawa daga gida zuwa makaranta, a kai yara makaranta su samu tarbiyya. Daga nan ɗa yake fara zama mutum. Babu yadda za a ce yaro bai samu tarbiyya daga gida ba, ya zo kuma rayuwarsa ta yi kyau. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan shi ne ya kawo rayuwa ya zama wani iri yanzu, yara kowa da irin nashi salon rayuwa, saboda iyaye sun yi sakaci akan al'amura da yake tafiya akan yara, wanda ba shi ne abin da ya dace ba. Ya kamata a ce iyayenmu sun duba sun gani, domin mu ne matasan ɗin, su za su mana nasiha, ba mu za mu yi ma kanmu ba, da malamai da shauransu. To wannan shine abin da nake gani. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya wuce mana gaba.
Yawwa, mun gode sosai. To Malam Dauda, me za ka iya cewa game da maganan da wato shi Baba Audu yake cewa ya kamata a ce iyaye ne za su saka baki? To ka amince da cewa tun ainihin farko iyaye ne suka dace da su ba ma yaran su tarbiyya a farko?
Eh, tab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tabbas abin da ɗan uwana ya faɗa gaskiya ne, babu tantama, babu saɓanin malamai, duk addinai gabaki ɗaya har zuwa ita kanta addinin Musulunci, babu saɓani akan cewa iyaye su ne farko wadda za su tsaya a bayan ɗa, wato su ga cewa tarbiyyansa ya tafi daidai. Me dalili? Domin haihuwa amana ne. Allah ya hana dubban mutane, kai sai ya baka. Ba kuma wai don ka fi su ko tsoron Allah, ko ka fi su yawan ibada, ko kuma wata jarabawa ka rubuta tukunna Allah ya baka wannan ɗan ba. A'a, Allah ya duba ya gani za ka iya ne tukunna ya baka. Tunda ka ce masa za ka iya, to sai ya baka. Dalili na gaba shine Ubangiji da kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku makiyaya ne, kuma kowa za a tambaye shi akan abin da aka ba shi kiwo. To a tunanin 'yan uwana maza da mata da abokanan arziki, shin kiwon shanu aka ba mu ko kuma kiwon raguna ko kiwon kaji ko kuma a'a, abin kiwo a nan menene? Abin da zai fitar maka da wannan abin a fili, wancan aya na cikin Suratul Talaq, Suratul Tahrim, inda ya ce, "Ya ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nasu wal hijara." Ya ce, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ma'ana in da gaske kuke yi, to qu anfusakum, ku kame kanku ga barin shiga wuta da kuma ahalinku. Ashe kaga babu abin da yake da tsada a gurin uwa da uba kaman ɗa, babu arzikin da ya kai ɗa. Kuma dole ba alfahari ka yi biki ranar suna ka yi menene ba ne, a'a. Wannan karo da zaki sau ɗaya kowa na iya yi, matukan za ka jure, za ka taka rawan gani. Saboda faɗin Annabi na gaba da ya ce, "Khairun nasi anfa'uhum." Fiyayyen mutane su ne waɗanda suka amfanar. To idan ka haifi ɗa baka kula da tarbiyyansa ba, ya fige ma wannan posta, ya yi ma wannan rashin kunya, ya wuce da mashin, ya tada wannan tsohuwa, ya rikita wannan yaro. Shin kaga wannan ya amfani mutane kenan? Abin da za mu fara dubawa. Saboda haka maganansa umarni ne. Mai yiwuwa kila shi bai ga daman ya kawo nafsoshi da kuma watakila tarihin magabata ba. To ni shi nake barin duba in yi ta'aliki akan maganansa.
To haka ne.
Yawwa.
To cikin bayananka, wato zan ƙara maka wata tambaya. Wato menene bambanci tsakanin tarbiyyar iyaye da kuma malamai? Domin ku dukkaninku kun kawo cewa malamai makarantu su ma za su yi wato kawo nasu gudunmawan wajen tarbiyyar da yara.
Gaskiya ne, tarbiyya, idan ka lura, tarbiyyan iyaye daban, tarbiyyan da malami zai bayar daban. Amma galibin abin da malami yake bayarwa ilimi ne. Ilimi daban, tarbiyya kuma daban. Don akan samu ilimi babu tarbiyya. Amma kuma shi ilimi wato tubali ne na ɗora tarbiyya a kai. Idan kin lura, mai zuwa madarasa ko kuma madarasa, imma ta ajamiya, imma ta islamiyya, ilimi ake ba su. To a ciki ne malamai sukan gauraya shi da wani tarbiyya, imma ya dace da tarbiyya mai kyau, Imma kuma ya dace, imma kuma a samu rashin dacewa. Domin duk wata ta'asa da tabargaza da ake yi, za ka samu masu ilimi suna ciki. Idan aka ci rashin sa'a, ba a gauraya ta da tarbiyya mai kyau ba. To shi yasa a gida kuma za a ce maka, misali daga gurin cin abincinka, kai tun ma daga gurin wace ce ma za ka aura tukunna ta zama uwar 'ya'yanka. Duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana ishara zuwa ga waɗannan abubuwan. Ya ce tilkahul mar'atu li arba'a. Ana auren, wato galibin mutane suna auren mata ne saboda abu guda huɗu. Sai ce lidiniha, saboda addininta, wa limaliha, saboda dukiyarta, wa li hasabiha, saboda dangantakanta, sannan sai ce wa li jamaliha, don kyauta. Manzon Allah ya ce to tun da yanzu abin ta zama haka, sai ce wa alaikun bi zati din turibat yadaka. Saboda an fi tsammani tarbiya a wurin mace mai addini. Laraba suka yi wani karin magana suka ce wanda bayi da abu ai ba zai iya yin kyauta ba. Yawwa. To saboda haka idan ka auri mace mai tarbiyya, to na tabbata dai kowane tsuntsu kukan gidansa yake. Idan a gidansu ta tashi da tarbiyya irin ta addinin Musulunci, tarbiyya irin ta zamani ta wayewa, to abin da za ta nuna wa ɗanta kenan.
To amma ana ganin saɓanin haka a zamanin da muke tafiya, za ka ga mace tana da tarbiyya ta addinin Musulunci, amma idan wato ta yi aure ta girma, sai ka ga cewa a ce ai itan da ta yi ai a zamanin da ne, ɗanta kuma tarbiyyar da za ta bashi na zamanin da ake tafiya a yanzu.
Duk wani abin da ake ganin kamar saɓani, kashi 95 cikin 100 son rai ne. Amma tarbiyya guda ɗaya ne kacal. Ƙur'aninmu ɗaya ne, annabinmu ɗaya ne, Ubangijinmu ma ɗaya ne. Wani malami a cikin littafinsa yake cewa la tatalawwanu fid din, kakka sassanja kala a cikin addini, fa inna dina wahidan, addini guda ɗaya ne. Saboda haka dama tun can kana da wannan ra'ayin ka sanja ne. Amma idan baka da ra'ayi, a'a. Kamar da cikin muƙaddimanki kika ce ana abin nan, za a ba wa yaro tarbiyya mai kyau, daga baya ya zo ya sanja. Me dalilin da yake sa sabo a sanja? Akwai kuskuren da mu iyaye muke yi, mu yayi muke yi, mu kuma abokanan iyaye muke yi, musamman al'ummarmu na Hausa Fulani a tafiyan da muke a yanzu. Mutum shi yana ga in ya kai ma yaro makaranta, bare makarantar mu na addini kam, Allah na tuba, Allah ka yafe ni, aje sha'ani ne kurum, mahaukaci ya hau kura. In yi ƙoƙari ma ya sa yaro a makaranta, to shi yana ga yayi, ya kashe, wato ya ƙure a daka kenan. Maimako akwai abin da ban san da ake faɗa da Hausa ba, Faransa na ce bayan ka sa shi a makaranta kuma akwai suivi, wato bin diddigi. Yaya tarbiyan yana tafiya kamar yadda ake so ko baya tafiya? Yawwa, yanzu kaga she bar wa mace. Tsakani da Allah kuma hannu ɗaya bai ɗaukan wuta, sai an haɗa. Akwai aikin da mace ne za ta yi, akwai kuma aikin da namiji ne zai yi. To kaga idan ya zamana kai saka sa shi makaranta ne.
Wato tarbiyya ya kamata ce da uwa da baba su ya kamata su haɗu.
Eh, su ne ƙashin bayan tarbiyya. Sannan kuma da al'umman Annabi. Me dalili? Hadisin nan na cikin Arba'una Hadis. Ya ce addinun nasiha. Qulna liman? Ya ce addini nasiha ne ga duk. Yanzu ɗan wannan ɗana ne, ɗanki ɗana ne, ƙanin shi ƙanina ne. Idan na ba shi tarbiyya mara kyau ko kuma ne masa nasihan da ba kyau, To kuma idan abokin ɗana ne fa, na yi wa kaina.
Gaskiya. Tare za su raba.
Yawwa. To kaga ko idan mutum na ƙeta, in bai yi wa kansa bai san yana yi ba. To dole wallahi.
To wace irin rawa ya kamata iyayen ɗin, waɗannan iyayen biyun su taka wajen ganin sun miƙar da 'ya'yansu ta wato hanya madaidaiciya?
Na'am. Na farko dai, in kana so ɗanka ya zama mutumin kirki, to dole za ka cire ido a kansa. Wato ka mayar da ɗanka bawa yau don gobe
Ka ƙi nashi duniya su, ka ƙi naka duniya su so shi.
Wannan da kenan. Hausan ta canja. Kai dai ka mayar da shi bawa a yau saboda gobe ya zama ɗa. Don wancan Hausan ilimi, karin maganan da kika kawo ba wai baya, amma gaskiya malaman Hausa sun ɗan karkaɗe mata ƙura a ciki. In ka ƙi naka duniya sai ta ƙi shi, shaiɗan kuma sai karɓa. Kar a manta da wannan. Kai dai ka mayar da shi bawa yau saboda gobe ya zama ɗa. In kuma ka mayar da shi ɗa yau, to gobe zai zama bawa. Me kenan? Wato dukkan abin da ya yi, sai ka goya masa baya. Ai yaro ne. A yarinya ce. In ta girma za ta bari. A'a. Icce tun yana ɗanye ake tanƙwara shi. In ya riga ya bushe ba za a tanƙwara ba. In aka nemi tanƙwarawa, karyewa zai yi. To daga wannan ne.
Kamar da ka kawo wannan magana, misali a shekara nawa za a iya tankwarar da yaro?
Yaro tun shekarun yayi ake fara tarbiyyansa. Misalin, ba ana koya masa magana ba. Ya zo a tarihin magabata tun wurin shayar da yaro. Ana so, kai tun ɗa na ciki, ana so uwa da uba su rinka aikata abu mai kyau. Saboda duk abin da suke yana gani. Ko faɗa za su yi, to albarkacin cikin nan, shi a yi shiru.
A tun yana ciki.
Tun yana ciki. Don yana ga duk abin da kuke yi. Kuma ƙwaƙwalwan yaro yana nan wato a tace, ba komai a ciki.
Balantana kuma an haifa ana yi a gabansa.
Yawwa. To yanzu in aka haife shi, magabata sun kasance idan za su shayar da yaro, domin galibinsu mahaddatan Kur'ani ne. Sai ga suna karanto ayoyin Alkur'ani. Kamar yadda tarihi ya nuna mana, an samu wata mata sai da ta shekara 40 ba ta yi magana ba sai da ayoyin Alkur'ani. To an so, saboda mu'ujiza ta Alkur'ani, shaiɗan ba zai samu daman cusa nashi tarbiya ba, domin duk inda ake karatun Alkur'ani, shaiɗan baya da dama a wannan gurin. Yawwa. To daga nan tukun. Sannan idan ya kai lokacin yayi, kamar da Alkur'ani ya ce wata 30, to ko da yake ya danganta, ɗan da aka haifa wata 6 za a shayar da shi wata 24. Wanda aka haifa wata 9, wata 21 kenan. To a nan lokacin ya ɗan fara, in za ka koya masa maganganu, to kakka yadda a yi ashar a gabansa. Kakka yadda a yi abin da ba kyau. Hatta abin da yake son gani, ka duba ka gani, kamar yanzu yara suna son abin nan, sha'anin kulikulin nan, sai ka samo na tarbiyya na addini wanda suke magana kamar akan gaskiya, akan adalci, ya za ka ci abinci. To kaga idan yaro ya tashi a haka, to wallahi tallahi Allah shi baya zalunci. Zai yi maka me?
Zai miƙa maka da shi.
Zai miƙar maka da shi. Da fatan ko baka da hakkin wani a kanka. Domin akwai kuma abubuwan da muke aikatawa, abin da muka aikata ne shi ya zo kanmu. Domin shi Allah baya zalunci, baya yafe hakkin wani. Mai yiwuwa kin cuci wani, sai ce Allah ya isa. An manta. To daga nan kuma in Allah fa yi miki rahama ne ma a nan, to sai sake ki ɗanɗana wahala. Daga nan sai ya baki kangararren ɗa. Sannan kuma da yi masa kyakkyawan addu'a. In yi laifi shi ka ce Allah ya sa ka gane, Allah ya shiryar da kai. Ba wai za ka ashar, domin galibin ashar da muke amfani da shi addu'o'i ne. Sannan kuma ka sa masa kyakkyawan suna da ya dace da shi. Yawwa, domin sunaye ma addu'a ne. Domin idan ka buga ta nan, to ana sa ran cewa in wannan aka bi waɗannan matakan, to ana sa ran cewa damuna za ta yi kyau.
Eh.
To akwai maganan da wato kai ɗazu za mu tuntuɓe Baba Audu, inda yake cewa akwai wato wasu iyayen suna yawan faɗa a tsakaninsu a gaban yara ba tare da sun san cewa wannan yana iya taɓa tarbiyyar yaran ba, domin cewa suna gani a koda yaushe ana yi a gabansu, ko kuma za ka ga mahaifi wato yana dukan mahaifiya a gaban yara, duk wannan ai suna girma da shi kuma yana iya taɓa tarbiyya. Me za ka iya cewa kai?
Gaskiya ne wannan, duk hakan bai dace ba, domin kwakwalwan yaro, kamar da Grand yake faɗa ɗazu, kwakwalwan yaro wato ƙwaƙwalwa ne buɗaɗɗiyan ƙwaƙwalwa, abu bai yana zama a cikin kan yaro ne, wato a yi abu shekara nawa ma, 40 ma yana sane da wannan abin ɗin. Yaro ba kamar babba ba ne, domin ko mu ma wani lokacin ɗin muka ɗan tuna wani ɗan sen abubuwa ɗin da ya dinga wucewa tsakanin iyayenmu mai kyau da mara kyau dai haka nan dai da shauransu. Saboda haka nan idan za a yi abu a gaban yaro, kamar da shi ɗan uwa ya dinga zanowa, a dinga abu na alkhairi yadda zai miƙar da rayuwar yaro har zuwa gaba, zai sa wato yaro ya samu ingantaccen tarbiyya.
Kuma sai ka ga yaro mai girma da haushin mahaifinsa.
Ya hau da ƙwarai da gaske, idan irin yana matsa ma uwan ko da duka ko da wani abin nan, sai ka ga yaron ya girma, don dama yara su mafi yawancin su, mafi akasarin su sun fi imanin iyayensu mata. To saboda hakan nan uwa dai ita ne makarantar farko da za ta fara miƙar da yaro, domin uba shi ba zama yake yi ba.
A haka ake faɗa a koda yaushe, uba ba zama yake ba, komin yaya dai yana da wato rawan da shi ma zai
Kwarai da gaske yana da rawan da zai taka ba kaɗan ba ma, domin dukkan abubuwan da zai dinga gudana a gida, abubuwan da yake tafiya yake kasancewa, shi zai kafa wannan dokokin ɗin. Babu abin da zai dinga kasancewa a gidansa ba tare da cewa shi ne kafa wannan dokokin ɗin ba. Dole ya dinga dubawa me baya nan ma, ya dawo ma ya duba ya ga me ya wuce a wannan wuni ɗin.
To ba samun wannan yanzu ai, domin idan ka duba za ka ga a yau duk iyaye mata ne suka fi mai da hankali akan yara.
To ai sakaci kenan, sakaci kenan. Su kuma iyaye mata ba su cika yi ma 'ya'yansu faɗa akan ko menene ba, ba akan ko menene suka dinga suka fi, kuma shi ɗaya fi tsoron uba, shi ɗaya fi tsoron uba.
Saboda nisa.
A tsoron uba, ya ga wannan namiji ne kamar sa, a doke zai dake sa da Suna da lallashi da shauransu.
Mata kuwa akwai lallashi.
Allah yaro bulala ne, uba kuma ya fi iya bulala sosai.
Maganan kenan, ya kamata ce iyayenmu sun duba al'amarin nan sun gani, a tsaya kan tarbiyyar yara. Malamai na iya bakin ƙoƙarin su, su ma iyaye su tsaya kai, Allah kuma ya wuce mana gaba, saboda matasa su ne gari, matasa su ne.
Yaran tukuna su ne manyan gobe kafin su zo su zama matasan.
Kwarai da gaske ai Yaro aka ce matasa daga yara, kamar da shi ɗan uwa ya dinga zanowa daga ƙarami zuwa waye waye zuwa har zuwa shekaru mu tun mu duka matasa ne, ko ba gaskiya ba?
Har iso.
To ya kamata a ce ana duba wannan har yaro ya zo zamana shi yake kula da kansa, ya kasance yana ba mu kansa shawarwari masu kyau da abubuwa, saboda har ka kai yancin kanka ma kana a matashi. Yanzu gashi mu muke kula da kanmu, mu muke komai. Iyayenmu za mu je mu gaisa ne mu fito, amma mu muke ma kanmu komai, amma mu ma matasa ne, kuma sukan ba mu shawara kan wani abu. Wani muna zaune haka za su kira mu su ce mana kaza kaza, mu zo su ce kaza kaza, abubuwan da kai bai dace ba.
Duk wannan ya zo daga tarbiyyar da kuka samu a gida.
Ya zo daga tarbiyyar da aka samu a gida, kuma dama an saba daga can a yi maka faɗa, domin shi yaron da iyaye ba su iya tankwara shi yana ƙaramin, ya girma ne za su tankwara shi. Wani uban ko uwan tsoro take ji ma ta ce ma ɗanta ba kai daidai ba, saboda ta ga ya girma, kuma tun yana ƙarami bata saba tankwara shi ba. Shi mutum idan ka saba yi masa nasiha, komin furfurar shi ba za ka kasa masa nasiha ba. Amma idan kana yi ma ɗa nasihohi ko don ya girma, wannan bai zai maka kwarjini cewa shi ko ma ya zama mai kuɗi, ba zai maka kwarjinin ba sa tarbiyya ba, wannan ba zai gagare ka ba.
Haka ne ka.
Kuma matasan nan su ne gari. Yau idan ka duba ka gani a gida, matasa su ne. Idan ka duba ga 'yan siyasan mu, manyan mu, duk komai, duk wani guguwa kan matasa take tashi, saboda matasa su ne gari. Idan kuma aka ce matasan nan ba su yi ba, abubuwa bai tafi ba, babu yadda za a yi rayuwar duniya ma gaba ɗaya ya kyau, ba zai taɓa kasancewa ba, domin su ne da su ake caɓawa matasa.
To akwai wato kamar yadda ya lissafo yadda za a yi a tarbiyyantar da ɗa tun yaro yana jariri, tun yana ciki, kafin ma a haifo shi. To idan ya za a yi a cewa yaro ya samu irin waɗannan, wato irin wannan tarbiyyan, amma gobe a same shi wato ta hanyar Wato hanyar da bai dace ba.
Na'am. Yawanci wanda ake samun dama hanyoyi guda biyu ne. Na farko akwai son rai, na biyu kuma akwai ƙarancin ilimi. Masu iya magana suka ce ƙaramin sani ƙuƙumi ne. Wato a gaske ba wai mun da ka yi ƙaramin sani, to gwamma ba ka yi ba. Domin akwai tarkon da shaiɗan yake sa wa mai ƙaramin sani. Na farko akwai neman shahara, ko ba haka ba? To zai zo ya sanya maka ka ji cewa kai malami ne, masani ne, kana da tarbiyya. To idan ka ga nan akwai cinkoso, akwai waɗanda za su iya zungure maka kai, to sai ka ɗan bar garin, ko ka tafi bayan gari, ko kuma ka tafi wata ƙauye, sai ka je ka kafa, ka baje kolinka a nan. Ɗan abin da ka sani kana faɗa, ana baka tambaya ya dace da abin da ka sani sai ka ba da amsa, har ka ji cewa yanzu kam a nan garin ai babu malami sai kai, babu masani sai kai. To tun daga sha zo yanzu ana yi maka tambaya akan abin da baka sani ba, kai kuma kana jin shakkan baka sani ba, kana ga abun kunya ne amma tambaya ka ce baka sani ba. Shi kai me? Shi ka rinka ɗora mutane yanzu akan ƙarya, akan ba daidai ba. Bari in baki wani tarihi. A da huruful hija'iyya da ake karantawa ba a yi mata ɗigo, kamar gurin su kha'un, su zalun. A makaranta ake gwada maka cewa wannan zalun ne, akwai hasashen da ake ɗora ka a kai, ka bambance tsakanin dalun da zalun. To she wani irin waɗannan mutane masu son shahara, to matakin iliminsa bai kai wannan wurin ba, to sai je cewa shi malami ne, sai bar gari, sai tafi wani ƙauye. To akwai wani hadisi da yake magana akan habbatu sauda. To ana karanta ta habbatu sauda, shi ya ce hayyatu sauda shifa'un min kulli da'in. Shi kuma Larabci yare ne mai sarƙaƙiya sosai sosai, ɗan abu kaɗan to sai ta jirkita ma'ana. Maimakon habbatu sauda yanzu baƙar ƙwaya, sai ce hayyatu sauda, baƙar maciji, shifa'un min kulli da'in. Mutane shi su rinka tafiya nemo maciji za su yi magani da shi. Haka suka rinka mutuwa. An ka ce sai da suka yi kusan shekaru 100 ɗaruruwa suna kan wannan fatawa, har lokacin da wani malami ya yada zango a wannan gari, ya ce ai sun yi kuskure, an yi kuskure wurin karatu. Sai aka ce me? Ba hayyatu sauda ake nufi ba, habbatu sauda ake nufi. Na farko kenan. Na biyu, abin da ya faru ne na matakin gaba. Sannan akwai son rai da son zuciya da son duniya. Za ki ga mutum shi a kan karan kansa ya yadda al'ummomin dubunnan mutane su hallaka shi ya rayu. Ya fa san wannan abin gaskiya ne, ɓata ce, hallaka ne, asara ne, ci baya ne. To amma saboda son zuciya irin tashi, rashin sanin Allah, rashin ganin girman Ubangiji, kuma rashin tsoron Allah, rashin ban bi imani ba, don a nan na yi masa akwai babin da zan zo har ƙarshen. Ba ruwansa, ya isa, ba wanda ya isa ya masa magana. Wallahi sai ya yadda ya ɗoru akan wannan abin. To kaga a nan iliminsa ba ta yi rana ba, ya zama Bayahudi. Ko rashin aiki da ilimi ko kuma ƙarancin ilimi, su ake jirkitarwa. Sannan kuma mataki na gaba akwai kwaɗayi. Yawwa.
Shi yake wato kauce wasu matasan kenan.
Masu ilimi tukunna. Yawwa. Su kauce. To akwai kuma son sauƙin rayuwa da kuma yawan wato Wadatan zuci.
Ga buri.
Wadatar zuci, wato rashin wadatan zuci. Yanzu ka ga na ga wannan gashi ya sa shadda, ya sa gesna, ya sa galila, ya sa, ya sa, ya sa. Me yasa ba ni ba?
Shi yake sa su suke sayar da wasu a cikinsu miyagun ƙwayoyi, wasu kuma suke tafiya cirani domin samun ingantacciyar rayuwa.
Yawwa. Kuma akwai sauri. Wato misalin kamar yanzu na zo nan, ba ga matsayin da aka bani ba. To shin ga nan kujeran da kika bani nan bai yi ba. Yau fa na zo. Da za a ce yanzu in taɓa su kwamfutan da yake gabanki ko kuma waɗansu abubuwa, ba zan iya ba. Maimako in zauna, in nitsu, in ɗauki lokaci, in karantu, in laƙantu yadda ayyukan take saboda gobe ni ma in zama shahararren ɗan aiki, to ba zan yi ba. Ina so yau na zo, yau na iya, yau in sa irin hijabin da kike sawa. Ok, ban san fa ya aka yi kika zo gurin da ma ban san ya aka gina shi ba, ban san tarihin ba, amma yau na zo. Kuma yau nake son in iya komai. Yau nake son in samu irin albashin da shi mai wannan gidan yake samu. To kaga irin waɗannan
shi yake kai su wato ga munanan hanyoyi.
Masha Allah.
To madalla, mun gode sosai. Masu kallo da sauraron mu, da fatan kuna sauraron mu kai tsaye daga tashar Hausa Bakwai Tauraruwar Al'umma a cikin shirin Zauren Matasa, batun da muke tattauna a kai taɓarɓarewar tarbiyyar matasa, wanda kuma za ku iya tofa albarkacin bakin ku wajen aiko mana da sautukan ku. Ga lamba Injiniya Nasir Ladan ya saka muku a ƙasan akwatin TV, da an jima kaɗan za mu iya sauraron ku. Akwai bidiyon wato Malam Ladan wanda ya saba aiko mana da bidiyo a koda yaushe idan muna tsaka da shiri. To akwai bidiyo da shi ma wato ya fadakar da al'umma inda yake wato magana akan wannan batun da muke tattauna akai, musamman akan ma tarbiyya, yadda yara za su kasance tun suna ƙanana har ya kai ga wato wasu shekarun da su ma za su iya wato tarbiyyar da wasu. Injiniya, idan ka shirya, bismillah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والصلاة والسلام على نبينا محمد وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a masauraran wannan tasha na Hausa Bakwai, ina yi muku sallama irin ta addini, kuma ina jinjina ma waɗanda suka hau kan wannan mimbari ba don komai saboda wannan maudu'i mai matukan muhimmanci dangane da tarwatsewan matasa ko mu ce samari a yau a addinin Musulunci. Lallai idan ana batun tarwatsewan tarbiyya yau a cikin al'umma, akwai sabbuba manisanta da kuma ainihin sabbuba makusanta. Yana daga cikin ainihin sabbuba manisanta waɗanda suka kawo tarwatsewan ainihin wato tarbiyya a addinin Musulunci, ko kuwa zan ce afwan, a cikin al'umma a yau, shine na farko tukuna uwa da uba. Wannan ɗan da ainihin yake taurin kai ko kuwa ya tarwatse, su kasance su ma sun yi ma iyaye biyayya, saboda malamai suke cewa kama tudinu tudan, tamkar yanda aka yi, yanda ka yi haka kai ma za a yi maka. Muddin idan uwa da uba ba su yi ma iyayensu su ma biyayya ba, to babu yanda za a yi su samu ainihin ɗa wanda zai musu biyayya. Dole ne a samu ainihin tawayan wannan ɗa a cikin al'umma. Abu na biyu kuma shine gina wato zaɓen wace ce za ta kasance ainihin matarka ko kuwa waye zai kasance ainihin mijinka. Mun sima manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tunkahul mar'atu lil arba, ana iya auren mace saboda ɗayan abubuwa guda huɗu, ko don addininta, ko don dukiyanta, ko don dangantakanta, ko kuwa don kyauta. Amma manzon Allah ya ce zaɓi wacce take da addini. Haka zalika ta ɓangaren mace ya ce iza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fatuzawwijuhu. Idan akwai manemi da ya zo wanda kun yarda da addininsa da kyakkyawan ɗabi'ansa, mu'amalarsa, manzo Allah ya ce to ku auratar masa da ya. In ba haka ba, fasadi ne kawai a doron ƙasa da kuma ɓarna a ainihin a doron ƙasa. To ka gani, Tarwatsewan wato matasa a yau yana daga cikin ɗayan sabbuba rashin iya zaɓen wane ne zai kasance mijina ko kuwa wace ce za ta kasance matana. Sannan abu na biyu, rashin gina wannan aure akan sunna ta Annabi alaihi salatu wassalam. Mun san cewa duk wani auren da za a ɗaura a cikin wato bisa sunna ta Annabi, malam liman zai ja ayoyi guda uku wanda manzon Allah ya kasance yake ja. Amma daga cikin ayoyi guda uku dukkan su gaba ɗaya suna horon mu wajen mu ji tsoron Allah. Ɗaya daga ciki ya ce, "Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida." Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ku ji tsoron Allah sannan ku yi magana madaidaici, ma'ana magana na gaskiya. Ita ce idan kuka ji tsoron Allah, yuslih lakum a'malakum, Allah zai gyara muku ayyukanku gaba ɗaya. Wa yaghfir lakum zunubakum, ya gafarta muku zunubanku. Wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Wanda yi ma Allah biyayya da da'a, wato haƙiƙa ya rabauta rabo ainihin mai girma. Haka zalika duk wanda ya saba ma Allah, wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Duk wanda kuwa ya saba ma Allah, haƙiƙa ya ɓata ɓata ainihin bayyananne. To bayan da za a yi a wajen ainihin gina wannan auren, ka saba ma Allah, ita ma ta saba ma Allah, an ɗauko ainihin kiɗe-kiɗe da rawe-rawe, ana kiran sallan mangariba, ana Allahu akbar, Allah mafi girma, hayya ala sala, ana kiɗe-kiɗe, ana rawe-rawe, yaya za a samu ‘ya'ya masu albarka? Kun ga waɗannan yana daga cikin ainihin abubuwan da yake kawo tarwatsewa wato na ainihin wato tarbiyyan ‘ya'ya a cikin al'umma. Yanzu wato sabbuba makusanta, yana daga cikin sabbuba makusanta rashin gina wannan 'ya'yan bisa ga ainihin addini, rashin karantar da su Alkur'ani. To amma kuma lallai babu makawa za a ce galibi akwai 'ya'ya masu tafiya ainihin wato makarantu na Islamiyya, amma kuma sun tarwatse. Saboda me? Malamai suna wannan aiki. Misali zan kawo gani, akwai ɗalibai wanda nake karantar da su, na karantar da su cewa anniversary haramun ne da makamancinsu, amma wani abin ban mamaki, wata rana wani uban ya ne ya kira ni ya ce, "To malam, gashi yayin ta cewa a haɗa mata anniversary." Waɗansu kuma iyaye, abin da malami ya dasa 'ya'ya a kai, ya karantar da su sunnan Annabi, iyaye su ne waɗanda suke tafiya su lalata ainihin wannan abubuwa. Misali, a umurci ainihin 'ya'ya, a'a, a makaranta ce ku dinga saka himar, ba za ku fita babu himar ba. Amma idan sun dawo gida, sai ka ga iyaye sun hofinta wannan abubuwa, ya ta fita yanda ta ga dama, wannan abokin sukul ta ya zo, mace da ainihin namiji, miji da ainihin mace, an cakudu, duk waɗannan yana kawo tarwatsewan ainihin 'ya'ya. Sannan akwai rashin kula wajen gani wane ne abokin ɗana ko kuwa abokiyan 'yata. To wannan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, ya ce ainihin almar'u ala dini khalilihi, duk wani ɗan adam fa yana kan addinin ɗan uwa, wato ɗan uwansa. Ma'ana irin ɗabi'an da wancan ya je, babu ainihin makawa mutum zai iya ya raɓaɓu da ainihin wato wannan irin wato ɗabi'an ɗan uwa. To ya kamata iyaye su yi ainihin wato sa lura akan wane ne abokin ‘ya'yana. Sannan kuma yana daga cikin manyan ababen da ya kamata ainihin wato a sa lura, yawanci kuma ba ma yara wato waya, wato kamar su telefon nan, wallahi yana daga cikin ɗayan sabbuban da ya kawo tarwatsewan tarbiyya ainihin a yau. To saboda waɗannan wayoyin da ake ba ma yara, za ka ga za su shiga suna ganin silman batsa, suna ganin ainihin abubuwa wanda bai dace ba. To wannan ma yana kawo ainihin tarwatsewa. Duk da cewa ma a boko za mu duba mu gani, shi ma a wannan bokon in lallai babu makawa, waɗansu ma yana daga cikin wato malaman su ne waɗanda suke ainihin wato ɓata ainihin rayuwar waɗannan 'ya'yan in. Za ka ga ainihin a yau 'ya'ya suna shan banga, suna shan wiwi, ya kasance waɗansu ma iyayen su suke sayarwa. Babu yanda za ka yi ka ce kana sayar da ainihin wiwi da banga ma ainihin 'ya'yan waɗansu su sha, kuma ka yi fatan cewa ɗanka ya zama ainihin shiryayye. To wannan yana daga cikin abubuwan da yake kawo tarwatsewan tarbiyya. Kuma abu na gaba, akwai riba. Riba, idan muka duba 'yan bokon nan galibi za ka ga akwai abin da ake cewa rance tare da riba.
Wanda suke cewa prêt scolaire, rance ainihin da za a baka amma da kuɗin ruwa a ciki. Kun san Allah ya yi magana, ya ce, "Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat." Allah ya riga ya rugurguza duk wani albarka wanda yake cikin riba, amma Allah yana ruɓanya mai sadaka. Saboda haka mu'amalan da ake yi da riba a yau, zaka ga uba ainihin kuɗin haramun yake ci na riba, ainihin uwa ita ma haka zalika na riba. Wato hanyar ainihin haramun ake neman kuɗi koman ƙaƙa a samu a ciyar da su, a shayar da su, a biya musu makaranta, sannan a tufatar da su. Wannan ya Allah ya ce idan ka ɗaga hannu kana wa, "O ya Allah, shiryan min da ɗa, ya Allah yi kaza da kaza." Allah ya ce, "Fa anna yustajabu lah?" Ya za a ɗauki ainihin waɗannan abubuwa? To ya kamata ainihin a yi la'akari da wannan. Sannan kuma iyaye, idan aka soma wa'azi a masallatai, sai kaga sun tashi suna ɗaiɗaicewa, daga an ce a'uzu billahi sun gudu. To ya kamata iyaye su dinga zama suna sauraron wa'azi. ‘Ya'ya idan muka duba a masallatayyan mu sosai a yanzu, zaka ga ainihin iyaye suna nan, amma ina ‘ya'ya suke? Ba su nan. Saboda yayin da ake wa'azi na tarbiyyantarwa na ainihin wato matsayin iyaye da makamancinsu da ire-irensu na tarbiyyar addini, amma za ka ga ainihin su waɗannan ba su nan. Ya kamata a sa lura, sannan su ma 'ya'yan su dinga jin tsoron Allah, saboda kada yadda wato rayuwanka ya tarwatse, saboda idan ka kasance balagagge, dole ne a gaban kotun Ubangiji gobe kiyauma, in ma a yi maka uquba, in ma a yi maka rahama. Da fatan Allah ya shiryar mana da 'ya'ya, ya shiryar da mu gaba ɗaya, Allah ya wuce mana gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Malam Muhammadu Ladan, mun gode sosai da ƙarin bayanin da kai mana. Kun saurare shi kamar yadda ya magana, inda yake cewa wato a cikin wato yadda ake samun yara marasa tarbiyya akwai rashin biyayya. Duk wanda ya ma iyayensa, shi ma akwai yaron da zai wato rama. Me za ka iya cewa kai?
Na'am, gaskiya yau taɓarɓarewan tarbiyya na yara kusan shine wato annoban da tafi kowace annoba a duniya. Wato dukkan, kaman da ya faɗa ɗazu, ya ce, "Aljaza'u min jinsil amal." In ji wani zaurance na malamai. Wato sakamakon abin da ka aikata yana irin abin da za a yi maka, kamar da Malam Bahaushe yake cewa ramakon gayya ta fi ta gayya ciwo. To, a nan taɓarɓarewar tarbiyyar yara, me za mu iya cewa? Duk wanda ya sayi rariya ya san za ta zub da ruwa. In ba ka yi wa yaronka tarbiyya ta addini ba, tarbiyyan da Allah ya ɗora ka a kai, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, an riga an yanke duk wani hanzari ga uwa da uban da ba su tarbiyyantar da 'ya'yansu ba. Ya ce, "Kullu mauludun yuladu alal fitira." Dukkan wani ɗa ana haihuwansa ne akan hanya miƙaƙƙiya, sai ce me? "Illa abuwaihi yumajjisanahu aw yunassiranahu." Sai ya ce, sai dai iyayensu ne suka mayar da shi, afwan, da ya ce illa an yuwahhidanahu, su mayar da shi Bayahudi. Duk da cewa Yahuda su ana ganin mutane suna gani kamar wani jinsin al'umma ne. A'a, Yahudanci aƙida ce, abin da muke kira da Faransa dogme. Kamar ni yanzu mece ce aƙida ta? Musulunci. To Yahudanci ma aƙida ce. Ko kuma ya zama Banasari, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kuma bakin da baya ƙarya, babu ha'inci a cikin maganganunsa, shaiɗan bai saci maganansa ba, haka ne. Ko ya zama Banasare, Banasare shi ma aƙida ne, ba launin fata ba ne. Ko kuma ya zama Bamajushe, ma'ana sam wanda bai da addini, kamar da Bahaushe ce anni. Ko ba haka ba? To Allah ya yanke hanzari, ya ce ɗanka dai da ya baka akan hanya ya mi ya kawo. To kaga yanzu shi aka jefo bakin zaren ta ina, ko in ce akalan ta gefenka, ta me? Tarbiyyan da za ka ci gaba da me? Wato a farko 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 Allah tun daga da yaro ya fito duniya akan me ike? Akan daidai ike. To duk abin da kaga yaro ya yi daga kai ne.
Ya gani a wajen.
Yawwa.
To saboda haka akwai wani tarihi da ya faru a zamanin khalifancin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Mutum ne ya kawo ƙaran babansa, wato mutum ne ya kawo ƙaran ɗansa cewa ɗansa ya mare shi. Shi Sayyidina Umar ya ce lallai wannan yaro ya aikata laifi, to amma mu suka ware. Shi ya ce kafin in tura 'yan sanda su je su kamo shi a yi masa hukunci daidai da abin da ya aikata, shin ka karantar da shi Alkur'ani? Ya ce a'a. Ka karantar da shi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ya ce a'a. Ka karantar da shi wayewa da zamantakewa da ɗabi'u na gari? Sai ce ai ce to shi me ka karantar da shi? Ce kiwon shanu. Ce to ai ba laifinsa ba ne, ya danganta ka ne da ɗaya daga cikin shanunsa. Eh, shi sa ƙarshen ta Sayyidina Umar bai yi wa yaron me hukunci ba, saboda me?
Ba laifinsa ba ne.
Daga abin da ya samo ne, shi ya saba zama da shanu ne, shanu kuma kaga
dabbobi ne.
Dabbobi ne. Zai daki shaniya, uwarsa ne za ta haife shi, ta shayar da shi ya girma, kuma ya dake ta, kai ya neme ta ma. Ƙarshen me?
To,
yawwa. To billahi allazi la ilaha illa huwa, duk abin da kake takama da shi a matsayinka na ɗan adam, in ƙarfi kake ji da shi, in jarumta kake ji da shi, in juriya kake ji da shi, in zuciya kake ji, duk waɗannan abubuwan ana samun shi a gurin da duk waɗannan siffofin dabbobi suna da shi. Wani ma dabban ya fi ka wallahi. To amma idan baka da ilimi, bambancin shi ne ilimi da tarbiyya. In dai baka da wannan, to da kai da waɗancan Jinsin ku ɗaya ne.
ɗaya kuke. To Baba Audu, me za ka iya ƙarawa a kai?
To a gaskiya maganar da Ibrahim ya faɗa duka gaskiya ne. Kuma shi abin nan matashi yana da abu da yawa a gabansa. Ba ya ci ya ƙoshi, ya yi ado, ya je abin nan, domin akwai abubuwa matasa ana zauna ana ƙara da rayuwa banza wofi. Ana gani a ɗan fita, a ɗan je waye, a yi 'yan mataye. Shine kisan salon grand maganar shi zai zo daban-daban da nawa.
Haka ne.
Saboda ko ta ɓangaren shekaru hakan nan.
Kowa da ra'ayinsa.
Kowa da ra'ayinsa, kowa da kuma irin abubuwan da yake hangowa. Voilà, to akwai abubuwan da matasanmu muke ciki, ko baranci suke ciki ba, muke ciki gaba ɗaya, saboda ana ganin shi wannan ma ba wayewa ba ne, kuma wannan ma ba ci, wannan kwata-kwata ma ba ci gaba ba ne. Komawa baya ne.
Ci gaba mai gina rijiya kenan.
Voilà. Ba wannan ba ci gaba ba ne in ba wai 'yan mata a ganka ka shiga nan ku fita nan, a je nan subuwa ta shiga nan a fita nan. Wannan ba ci, wannan matashin shi ba ma lissafin shi.
Duk bai daga
Ba su suke zama abu ba. Wanda yake so rayuwarsa ya kyau ya zama abu shine wanda zai dinga komin ƙarancin shi sana'an shi ya riƙe a hannunsa ya yi masa amfani. Kuma ya dinga bibiyan majalisoshin ilimi, yana ƙaruwa da abubuwa. Ga ko Sunna TV nan kake sakawa kana gani zai maka amfani. Za ka tsinci abubuwa a ciki. Ka tafi kuma makaranta, domin ilimi ba tile ake ɗaukansa ba.
To makaranta tun idan wato iyaye ba su kai ka makaranta tun kana yaro, ai ba za ka ga mahimmancinsa ba.
Za ka ga mahimmancinsa idan kana da hankali. Domin shi hankali wani abu ne daban, ilimi kuma wani abu ne daban. Domin shi ilimi ma Allah na saka shi a kan mai hankali ne. A cikin ƙwaƙwalwar mai hankali Allah ke sa ilimi. Idan mutum bayi da hankali, babu yadda za ya yi ilimi. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
To idan ka girma iyayenka ba su saka ka makaranta ba, domin
yanayin rayuwa zai nuna maka cewa
wannan abu ne mai mahimmanci, kuma za ka ga cikin abokanka akwai wanda suke da ɗan ƙoƙarin karatu da shauransu.
Kai ba za ka iya ba.
Kai ba za ka iya, kai ma
ka shiga cikin al'umma ba.
To ba za ka shiga ka zama mutum ba. Ya kamata ka yi ma kanka faɗa, ai ana karatu, manya na karatu, akwai makarantar manya, kuma kai matashi ai ba babba ba ne ma. Matashi ka ba za a ce ma babba ba, mutumin da yake da shekara 20, 25, ai matashi yaro ne.
30.
To yaro 30 ne. Saboda hakan nan iyayenmu su ma su duba su gani, yanzu rayuwarmu nan babu abin da ke tafiya da shi kamar karatu. Farko kamar da malam ya yi magana ɗazu, shi ma wannan ya yi magana. Farko karatu, ilimi, iyaye su kasance masu saka yara akan turba na ilimi. Wannan abubuwa yana da matuƙar muhimmanci sosai.
Kafin a kai su makarantun boko.
Kamun a kai su makaranta. Oh, yanzu shi makarantar boko yaro yakan fara shi ne wani shekara 3.
To ai ka san akwai wato yawanci suna cewa ko a shekara 3 ma ya kamata a ce a fara kai yaro makarantar Wato Islamiyya, Arabiya kenan, kafin a kai Domin ya fara sanin mahimmancin addininsa.
Ni ma ina ganin dacewan wannan. Ina ganin dacewan wannan. To amma kin san shi karatu na boko yana buɗe ma yaro ƙwaƙwalwa ko ta ɓangaren addini. Saboda karatun Islamiyya baya saurin shiga ƙwaƙwalwan yaro kamar karatun boko. Karatun Islamiyya yana da nauyi.
To ai idan ba koya masa tun yana ƙarami ba ne zai masa nauyi.
Wato ba wai abin nan ba, wato wannan shi boko wani lokacin ɗin shi ma yakan ɗan wayar da mutum, kuma yakan baka haske na karatu. Ba laifi ba ne wannan, a ra'ayina ne nake ganin haka. Ban ga laifi a yaro ko ya fara boko, essentiel ka yi duka.
Ka yi duka biyu.
Ka yi duka, wato ya zamana karatun
Wato ba matsala ba ce idan an fara wannan kafin wannan.
To ai ratin su ma zan iya ce kamar kusan lokaci guda za su fara.
Za su iya fara ba ka gani.
Domin shi Islama ma ya umarci ma yaro kai yaro makaranta kamar shekara 7 ko? To shine shekara 7 ya kamata addininsa a dinga wato saka masa wato ƙarfi a kai, yadda ko bai yi ba ma za a dake sa a kai. Kamar sallah, kamar tafiya makaranta da shauransu. Wannan dole ne yaro ya kai shekarun da dole a tirsasa sai yayi, dole sai ya yi kamar shekara 7. To amma school, yaro na iya fara school ma shekara 3.
Koyi magana.
In yana da abin nan, in yana da bakin magana hakan nan, ko shekara 3 yakan iya fara.
Me za ka yi cewa kai magana, wato maganganun da ya kawo mana?
To, gyara akan maganan da ya kawo, ya ce ilimin addinin Musulunci, duk da cewa kai haƙuri. Yi wa mutum raddi a faɗin duniya a bainan jama'a ba shi da kyau. To amma kuskure ne. Kuma kamar da ka ce, kana magana ne game da abin da ka sani. Amma Allah ya faɗa a cikin Suratul Qamar, ya ce, "Walaqad yassarna al-Qur'ana lizzikri fahal min mudakkir." Yawwa, ya ce ya sanya Alkur'ani abu mafi sauƙi, su waye za su haddace? Wato daga cikin taɓarɓarewan tarbiyyan yara akwai sakaci da ilimi tsakani da Allah. Wato kaman shi malam ya yi mini susa ne inda yake ƙaiƙayi. Akwai gurin, akwai fifita wani Kan wani.
akan wani.
Akwai wani nafsin Alkur'ani da ya ce, "Ya'lamuna zahiral hayatad duniya." Wato mu za rayuwar duniya kurum muka sani, zahirin rayuwar duniya. Kaga yanzu ina kai ɗana boko ne don gobe zama likita, soja, douane.
Abin alfahari a idon al'umma.
A samu kana da kuɗi, ka hau ababen mota, ba ruwanka ta hanyar haram ya kawo ko ba, a'a. To gurin tukunna gina, in ma an yi sa'a, domin ko ta hanyar boko ma, tsakani da Allah, al'umman Hausa Fulani, are su haƙuri su da ni fa. Gaskiya ta bokon ma muna fa baya sosai. Sunanmu, akwai wani lokaci da za a yi wa Allah jiƙan Usaini Adamu Labbo, lokacin da aka yi masa bikin cikan shekara 25 akan mulki. To ranar jajiberin an yi wa'azi a ƙofansa. Daga cikin malaman da suka yi wa'azi akwai Malam Awal, mai laƙabi da suna Kareka. In za ta yi masa ciwo ya haƙuri, ni sunan da na sani kenan. Ya ce, akwai abin da yake faruwa mu jama'an Hausa Fulani, sai dai a je yaƙi da mu, amma wurin rabon ganima sai a ba mu kutaren bayi. Ni ban sani ba, tsakani da Allah, a jihar nan aka haife ni, a Kursan ba aka haife ni, amma a nan garin na girma. Har yanzu ban ga Bahaushen da ake ce masa professor ba, professor ba, ban gani ba tukun. Doctor ma, farko farkon doctor a nan cikin garin a ido na aka ya fito. Ɗaya daga cikin malamai na, Malam Abdurrahman Bala, hafizahullah. A kansa, a'a, Abdurrahman Bala, akwai Sheikh Bala Bamenda wannan yanzu ya koma Yawunde. To, ire-iren waɗannan wurin fifita ilimi, kamar da na faɗa, akan fifita wani kan wani. Kaga yanzu idan za ka yi yaro makarantar boko, uba ko uwa da kansu za su tashe shi, su yi masa wanka. Idan suka yi masa wanka, su shafa masa mai, man ma ba kowanne iri ba, Biopharma ko Talangaï.
Su za su shafa masa, shi su kama hannu kuma su ba shi kuɗi, bosansa sabo, abubuwan rubutunsa, kayan abinci duk sabo kaf. Wani ma a ɗauki mota, nauyin mota da za a riƙa ba shi albashi ko kuma acaɓa da zai rinka zuwa kai shi makarantar boko.
An nuna musu mahimmanci.
Mahimmancin boko kenan. Kaga ba zai wasa da shi ba. Dalili, gobe ɗansa ya zama likita. Dalili duk dai. To amma kaga ta ɓangaren addinin Musulunci wanda ainihin aka so a ɗora mu a kai, shi kuma sha kai mata sakaci. Ni malamin makaranta ne. Wallahi akwai lokacin da yaro zai zo maka makaranta ya yi fitsari a gado.
Ba a masa wanka.
Da yambacci.
A fiska.
Ke wanka, alwala, arzikin alwala ma, kai wanke ido ma bai samu ba. Kaga nan ba sallah. Na farko kenan, wannan harkan sallan bata taso ba. Na biyu,
a birkice ma.
A birkice yake zuwa. In an yini sha ba shi dala 5.
Daga gado aka koro shi kawai.
Koro.
Aka baza.
Wato yana zuwa ne kar a ce bai zo ba. To kaga abin da baka ɗauka, kaga kai da kanka, kai ta wannan wurin, kai ka fara gwada masa cewa ilimin addini ba shi da me, ba shi da tarbiyya. Ka gani idan yaro yana wucewa a sukul, yana wucewa a makarantar boko, yana wucewa, yana wucewa, sai kaga ana me?
Ana munna.
Ana munna.
Har kira yake gari gari.
Kirar. Ko ba haka ba?
Na'am.
Eh, wallahi lokaci yayi.
to Malam Liman na nuna mana Akwai sautuka kenan.
Yawwa.
To Malam Liman, za mu ji sautuka kaɗan kafin mu je mu saurari ra'ayoyin al'umma.
Za mu fata alheri, Allah ya kare mana Hausa Bakwai. Allah ya ƙara tsare mana ku daga sharrin masu sharri.
Amin.
Saboda kuna mana shiri wanda duk wanda kuke a cikin shirye-shiryenku ba wanda ba ma jin daɗin shi. Wanda kuna taɓo mana matsalolin mu na Najeriya, kuna taɓo mana matsalolin mu na kamar ma ku a nan Najeriya kuke, da haka mu ma muke ganin ku kamar kuna nan Najeriya, haka muke ji a nan Najeriya. Saboda ba ma iya ma zama yanzu gaskiya ba tare da Hausa Bakwai ba, saboda yanayin yadda kuke tafiya da aiki. Mu ma za mu ci gaba da ba da namu gudunmawa akan duk abin da kuke yi, za mu dinga share, mu yi voice, mu muku addu'a kuma. In ya kama ma tallace-tallace da ake yi, an samu ta nan, duk ba abin da ba za mu iya yi ba akan Hausa Bakwai, insha Allah. Wannan shiri da kuke, Hadiza, kin taɓo inda yake mana ƙaiƙayi kullum dai, maganar taɓarɓarewar tarbiyyar matasa. To, ni Hadiza a yau dai zan ɗauki ɓangare guda biyu ne. Ɓangare na farko akan taɓarɓarewar tarbiyyar matasa, farko Hadiza ina ga yana tashi wani daga wurin baban ne. Ba mamaki Hadiza za ki ga wani ya auri mace, bai kulawa da ita tun daga farko ma kafin ta haifi yara, bai kulawa da ita maman, wanda har ta zo daga farko farko ta fara haihuwa, ta ƙara haihuwa, ta zo ta tara yara, wanda baban shi ba matsalan shi ba ne na maman ma, balantana 'ya'yan nashi, wanda kawai shi dai wani kamar da kika sani kan shi ya sani, bai san matan shi, bai san darajar 'ya'yan shi, bai san darajar matan nashi ba. To yaro in ya taso ya ga ba kulawa take da maman shi ba, wanda shi ba wani makarantar kirki ka sa shi ba, ba wani abincin kirki ka ba shi ba, to daga nan ne fa yaro zai fara, tun yana ƙarami bai makaranta, zai kawai fara ɗan ɗauke-ɗauken bola, yana tsince-tsince, ya zama baban bola. Daga baban bolan nan wani za ki ga ya kawo kare gida. Daga kawo kare gida za ki fara gani wata ran zai ce in ana zuwa farauta, zai ce zai je farauta daji. Daga nan yaro zai fara zuƙe-zuƙe na ɗan shan sigarin nan, daga nan ya koma shan wiwi, wani har shamisho, wanda duk iyayen wani duk suna gani kuma sun san wannan maganar da nake haka ne. Daga nan yaro in ya fara haka fa, shi ne za ki ji an samu wata rana yaro ya zama ya fara ɗauke-ɗauken kayan mutane. Dan dama idan kana shan miyagun ƙwayoyi, ƙarshe irin abin da zai zo ya biyo baya kenan. Don haka ni ina ganin babban abin da zan ba da shawara a nan, shi ta gefen baba gaskiya dole ne baba ya kula da tarbiyyar 'ya'yan shi, ya ba 'ya'yan shi tarbiyya mai kyau, ya ba su abinci, ya ba wannan, ita kuma uwa ta kula. Wanda duk ina ganin wannan ya tasowa ne daga rashin dai kulawa ne. Mai magana naku Ali Ibrahim Ƙaura.
Mun gode sosai Malam Ali Ibrahim Ƙaura daga can ƙasar Najeriya. Madalla, mun gode sosai.
To mun gode. Kafin Malam Nasir ya wato gyara na'urorinsa, za mu ci gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum
Hausa Bakwai, ina fata kun tashi lafiya. Ina muku godiya ga wannan maudu'in da kuka ɗauka yau, tarbiyyantar da yara matasa, musamman matasa. Mai muku magana shine Abubakar Bashir Abbas daga Jamhuriyar Nijar, jihar Damagaram. Gaskiya yau kun ɗauki maudu'i wanda yake sosa mu zuciya ƙwarai. Wallahi Allah saka da alheri. Allah shi biya, Allah sa a tashi lafiya. Gaskiya matasa, mu matasa muna da mushkila ƙwarai biskan wannan wajen tarbiyya. Amma tarbiyyar ma musamman yance wani gami uwayenmu su ne suke da matsala da wanga. Kamar yanzu abin da malam ya fitar kake cewa ka ga matashi ɗan ƙarami, ɗan primary school ko wani ɗan secondary, a ce wai yau ya ɗauko za ga waya wata iPhone a hannun shi. To da Allah da nan ya ne za a yi wannan yaro samu tarbiyyar yau? Salula, babban salula wanda sai gani yau babanka ya hudda wajen jika 100 ko jika 50 ko jika nawa ne ya saya ma salula, a ce ita za ka dinga abun nan. Haba mutane, ya kamata jama'a lura da haka nan. Wallahi yau sai ka gani rashin tarbiyyar ta cewa ya zamanto cewa aiki, musamman ma yau an ɗauki mutum aiki ma an ka tai kana aiki, an dai ka gurin kai ka zama ɓarawo. Tun da jiya babanka ya saba ma ya saya ma wannan, ya saya ma wannan, ya ma hidima. Yau ka tashi kawai ga kana aiki da ka dole ka kai ka ɓera mu. To wannan babban mushkila ce ƙwarai wallahi. Kuma zan ba ku wani misali, tarbiyya da take daɗi. Akwai wata shekara a wata jiha ta Niger, wadda ake cewa Tillabéri. Wani yaro ɗan ƙarami, gaskiya ya kai shekara 8 ma. Kowace asuba, kowace sallah, baban shi ya kama shi ya kai shi masallaci. Wallahi tallahi wannan yaron baban shi sai Allah, wannan uban da yake ɗauka ma yaron nan, Allah ya amshi rayuwar shi. Da Allah ya amshi rayuwar shi, ana gani yaron nan kawai wani lokaci kawai mu ga yaron gashi nan, wallahi bai fasa zuwa masallacin nan ba. Kullum da asuba za mu kawai gashi kuma cikin sanyi yaron nan zai tashi ya tafi masallaci. Har muke tambaye babar shi muke cewa wannan kike kwanta, ta ce wallahi kawai abin da sabo ne da baban shi da tun lokacin nan ce. To kin ga wannan tarbiyyar da baban shi ya bashi ta yi amfani, gashi nan ta gwada mu. Wannan kaɗa fatagarwa ce wanda ya kamata mu ɗauka. To Allah taimake mu, Allah tarbiyyantar da mutane gaba ɗaya, Allah sanya alheri. Tashi lafiya.
Mun gode sosai Madalla. Malam Abubakar daga can Nijar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Gaisuwa da Fatan alkhairi ga wannan tasha mai tarin albarka da ma'abotanta.
Malam Awal.
Ni ne naku Muhammad Awal Blesson na nake jinjina muku. Gaskiya aikin ku na kyau sosai, musamman ma wannan maudu'i wanda kuke ta tattaunawa a kai na game da taɓarɓarewar tarbiyyar matasa. Amma gaskiya shi tarbiyyar matasa in za a duba mafi yawanci yana samun asali ne tun daga gun neman auren iyayensu mafi yawanci. Don gaskiya a matsayinmu na musulmai akwai addininmu ya koya mana yadda ake neman aure. Amma a tafiyar da muke ciki a yanzu, wato a kashi 100 bisa 100 da wuya za a samu kashi 5 lafiyayyu da suke neman aure ta hanyar da ya kamata, ta hanyar da ya dace. Kuma haka kuma lokacin yin auren ɗin kanshi, mutane yanzu mun sake abin da addini ta koyar mana, mun je mun kama wanda ba shi ba, wanda gaskiya yanzu auren musulmi musamman Hausa Fulani gaskiya ya zama sai la haula wala quwwata illa billah. Don duk abin da Turawa Yahudawa suke yi a auratayyansu yanzu shi muke kwaikwaya har da wuce ma gona da iri. Don yanzu nan kai da za ka yi auren ka baka gayyaci shi, baka tanada shaidanci ba, kai ana ganin ka kai ba ƙauye ne, kai ba wayayye ba ne. Don abubuwan kuka kun fi mu ma sani.
Wani kafin aure za a ake fara kiɗe-kiɗe, a zo a yi aure kiɗe-kiɗe, bayan aure kiɗe-kiɗe. Haka kuma ranar da Allah, in aka zo ka auren ma Allah ya baka aihuwa, wannan ma ranar suna maimakon a zauna a yi abin da addini ya koyar, sai a gayyato masu kiɗe-kiɗe, a zauna a yi kiɗe-kiɗe, a yi raye-raye da sauransu. Kuma muna so wannan yaron ya tashi da tarbiyya mai kyau. Yaro ne ya tashi yana buɗe ido farko tukunna, wata rana zai buɗe abin nan, za a sa tele, wata rana yana ganin gashi a ga inda uwan shi ta tsaya tana rawa a cikin bainar jama'a ranar aurenta, da ga inda baban yake tsaye yake ta rawa da sauransu a cikin bainar jama'a. Me kuke tunani, wani irin tarbiyya kuke tunani yaron zai tashi da shi? Bayan ya ga kuma me za ku gaya mishi ya ji bayan ga ku abin da kuma kuka rinƙa yi? Allah dai sanya alkhairi.
Amin. Mun gode sosai, Muhammad Awal Blessing kenan daga nan birnin Duwala.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai tauraron al'umma, fata alkhairi zuwa gare ku. Daga farko dai ne muku fata alkhairi, ina muku barka da warhaka. Hadizatu Isa, da fatan da an tashi lafiya da ke da malaman zaure. Abin da za mu ci game da taɓarɓarewar tarbiyya ta matasa, gaskiya abun a kula ne da wannan al'amari, wanda kuma bai shaye kowa ba, mahukunta da hukuma da iyayenmu lattija, wanda su ne Allah ya gidan yawa wannan kula da tarbiyya. Saboda shi matashi abu ne wanda matsaloli gare shi na rayuwa. Wanda yau matashi abin da ya tashi ya gani da ake yi shi ne yake biya. Aka aƙida da ya tashi ne yake biya. To kenan yanzu abin da nake kira ga shugabanninmu su kula da matasa, saboda su ne manyan gobe. Saboda idan ba matashi, su karan kansu ba su kai wannan matsayin da suke kaiwa. To gaskiya fata alkhairi.
Madalla, mun gode.
Salamu alaikum. Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, Hadizatu Isa, barka da warhaka, barka da zuwa shirin zauren matasa. Ya kwana biyu? Na ma bakinki duka sanda aiki. Allah ya kai tashan Hausa Bakwai gaba gaba har gaban Allah, bijahi Nabi Rahmati sallallahu alaihi wasallam. To kun kawo maudu'in abin da yake damun al'umma, to Allah ya taya ku, Allah ya kai tashan Hausa Bakwai gaba gaba. Mu dai kullum ba za mu fasa faɗa ba, tarbiyya kam daga gun iyaye ne a gida. Iyaye, domin in ba su ba ma ɗa tarbiyya ba, malami ma a makaranta bai isa ba. Amma idan iyaye suna daidai ƙoƙarinsu, to za ka ga abin dama-dama. To mu duka dai mu rinƙa tunawa ababen tambaya ne. Abin da Allah ya ba mu kiwo, Allah ya sa mu yi daidai ƙarfinmu, Allah ne mai cikawa. Allah ya shirya mana shirin addinin Musulunci.
Amin.
Shi kuma mu ƙara da addu'a, Allah ya shirya su, Allah ya shirya su. Wani abin ma irin faɗe-faɗen da iyaye suka rinƙa yi a kan 'ya'yan sun ɓata musu ran nan, duk yana kawowa haka. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciya, Allah ya shirya mu shirin addinin Musulunci, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon bi. Ku tashi lafiya, Aishatu Alhassan.
Mun gode sosai daga wato birnin Cibaci, Aishatu Alhassan, mun gaishe ki.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai.
Wa alaikum assalam.
Na gaji, alhamdulillah. Yau dai gashi nan kuna magana akan tarbiyyar matasa. Tarbiyyar matasa kam kun haɗa matasan na maza ne ko matasan mata duka?
Duka.
Duka aka haɗa.
Shi ne ina so in yi magana kai yanzu akan, to, inda akan matasa da mata duka, to ina da bayani. Bayanin da nake son yi akan matasa, kira na matasa dai, abin da nake so in faɗa musu dai, don Allah su bar dai shan ƙwaya. In za a je makaranta, a je makaranta lafiya, a zo lafiya. A bar wai soyayyar makaranta. Kai da ka san kana so ka gama makaranta ka samu aiki, kuma mai haɗa ka da soyayya? Soyayya in kana so ka yi shi, Za ka iya kai shi in ka gama makarantanka, ko za ka iya kai mun soyayyanka kai aure. Soyayyan nan, in ana son soyayya, ana son soyayya, a yi soyayya a yi aure ne. Ba wai a yi soyayya cikin makaranta, duk iliminka ya tafi ta ɓangaren soyayya, baka ci jaraba ba, kullum kana ta shan wahala. Ni da kira na kam don Allah, a yi hankali, a yi karatu, a je makaranta lafiya, a zo lafiya, mata da maza duka. To kuma yanzu akwai irin waƙoƙin da muna gani ko a duka ina gani a cikin telen nan. In an kawo wakan da ake yi da harshen Fulatanci, ban sani ba, kuma kan gani ana kama mace da hannu ko a hawa kan doki, namiji yana baya, na mace tana gaba, a kama kafaɗanta, a kama wannan wai musulmi. Wannan ma ɓata tarbiyya ne. Na gode.
Madalla, mun gode sosai, mun gaishe ka, sai dai baka faɗa mana daga ina ka kira ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum Alhamdulillah.
Da fatan an tashi lafiya. Ni 'yan Nijar ce, na ga shirye-shiryen ku ta Hausa Bakwai, nake tambaya a bisa kan ciwon sanyin nan. Ciwon sanyi shi gaskiya ni ya daɗe.
Ana shi professor.
Na ta babba ne.
To, harka ce ta likitoci wannan.
To madalla, mun gode sosai. Za mu ci gaba da wato shiri. Baba Audu, me za ka iya cewa game da wato ra'ayin da mutane suka aiko?
Eh to, kowa ya kawo ra'ayinsa, dama shi ilimi faɗi ne da shi. Kowa zai kawo irin nasa, mu ma mu ƙaru, kowa ma ya ƙaru. Saboda shi dama tarbiyya ba gida kaɗai ake tarbiyya ba. Wani ma iyayenka za su zubar maka da tarbiyyan ɗin, ka fito waje a gyara ma tarbiyyan ɗin. Ko ka ji ana yaron banza, ana mara tarbiyya, ana kaza, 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 duk wannan abu ne wanda ɗa ma yana ji dole ya kuka da iyayensa akan wannan. Saboda haka iyaye gara a dage, a tsaya, Allah kuma ya jagora, Allah ya wuce gaba. Sai dai abin da Grand zai ce.
To, Malam Dauda, me za ka iya ƙarawa game da bayanan da al'umma suka kawo?
Eh to, kaman da shi abokin da muke yaɗa shirye-shirye ce, shi dama al'umma, wato kamar da na faɗa ko a farko, hannu ɗaya baya ɗaukan kaya. To, na farko na yi wa al'umman da suka kawo mana taimako, sun yi aiki da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki ne ce, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wala ta'awanu alal ismi wal udwan." Sannan kuma gaskiya ƙarin ƙarfin gwiwa ne. To, domin wato ya nuna sun damu da mu kenan. Kuma sun damu da ita wannan tasha. Sannan kuma wato kowa yana ganin cewa maudu'in da muka ɗauka ita kan kanta, wato ya zama watakila ruwan dare gama duniya, kowa na fama da shi. To yanzu tun da mu duka mun riga mun san kusan shi ne mafi girman annoba a tsakaninmu, to kowanne daga cikinmu ya san kuskurensa. Ya yi ƙoƙari ya fara gyara alaƙarsa da Ubangiji tukunna. Kowa ya san kuskuren da yake wa Ubangiji, ya san laifin da yake wa Ubangiji, ya san abin da yake aikatawa ba daidai ba. To, abin da zan faɗa a nan, ko ciwo kake yi, idan likita ya
Yake kawo ɓallewan yaranmu.
To, wato, ko Ciwo kake yi, aka auna ka, na'ura ta gama bincike akan ka, ta ce baka ga ciwo ba, to ka je ka aikata istighfar. Allah, wato ka je ka tuba. Ba istighfari na, a'a, istighfari na tare da baki da kuma aiki, wato tuba mai kyau. Kuma kuskuren da aka yi a baya a gyara. Kamar na farko yanzu ka jawo ɗanka a jiki, yawwa, ka yi ƙoƙarin gyara kuskurenka. Abinda wato zan iya faɗa kenan. Sannan bayan ka yarda ka gyara kai kanka, ka gyara tsakaninka da Allah, ka gyara kanka, ka gane kuskurenki ko kuma kin gane kuskurenki ke uwa, to kuma in aka baki shawara nagari wacce bata saɓa wa shari'a ba, bar ganin ko arni ne ko kirista ne ko menene, hatta shaiɗan ya taɓa faɗan gaskiya.
Wato ka dubi mahimmancin magana.
Maganan za ka duba, yawwa, abin da yake fitowa daga bakinsa, sai ka karɓi shawaran ɗin. Sannan kuma a zuwa akwai abin da na manta, Malam Ladan ya ce su waye abokanan ɗanka, waye ƙawayen 'yarki. Gaskiya ta wannan ɓangare ma wato yana taka rawar gani sosai sosai. Sai ka samu kai kana ɗinke gaba, baya na warwarewa. Kana ƙoƙari ka gina wa ɗanka tarbiyya mai kyau, to in ya shigo cikin abokanansa kuma wani abu ne daban.
Wanda ba su samu tarbiyya ba.
Yawwa, ba su samu tarbiyya ba, sai ka duba ka gani.
Wani ya yi magana ɗazu, ban yanke gaba, inda yake cewa a gaskiya yana da wani mai magidanci, za ka ga cewa yana da tarin 'ya'ya, baya ma da lokacin mahaifiyan, balantana wato 'ya'yan.
Haka ne. Masu iya magana suka ce na zaune bai ga gari ba. In kana zaune a Nyumbel baka tashi ka kewaya faɗin wurare ba. Akwai waɗansu misaltuwan da 'yan uwanmu 'yan Najeriya, 'yan Niger, duk inda ake magana da harshen Hausa, wani abin wallahi in suka kawo misali kai ba za ka yarda ba. Na zauna a Najeriya. Misalin mutumin da ya magana ya ce mu iyaye maza mu sanja. Wallahi tsakani da Allah gaskiya ya faɗa. Domin abin da ya koro ɓera daga rami har ya shiga wuta, to lallai kuwa abin da ke cikin ramin ya fi wutan zafi. Ko ba haka ba? A arewacin Najeriya ne, ban cire ko ɗaya daga cikin jihohin Najeriya ba. Wallahi za ka ga uba yana da 'ya'ya bakwai, takwas, wurin da zai kwanta shi kansa bayi da shi. Wallahi da na yi wani tambaya sai aka ce wannan baƙo ne. To shi a ina aka haifi 'ya'yan? Tambayan farko da na fara yi kenan. Bayi da gurin zama kam, a ina aka haifi 'ya'yan? Na farko kenan. Na biyu, a Najeriya ne za ka ga mutum wallahi ɗa ya haifa a cikinsa ya tura shi ya je almajirci, wato shi aka fake da wannan sunan, yana gudun nauyin da Allah Yawwa.
sauke ma kansa nauyi. Kuma wannan duk yake kawo rashin tarbiyya. Domin akwai wasu da suke kai yara almajiranci, ba su kula da yaran.
Yawwa.
Ba su bi diddigi, ko in ce bayan makonni ko wato watanni su je su tambayi wannan malamin ya aka yi, ba ƙi a kai wato ɗa almajiranci ba, amma ya kamata a ce ana duba wato karatun wato wannan yaron, ana kaza da kaza. Amma su irin waɗannan da kake wato magana a kansu, ina ga cewa su kan kyautan yara ma suke kaiwa kamar.
Da ma kyauta ne, a bar shi a hannun mutum, ai da yana da kyau. Watsar da yaran suke. Tumaki, wallahi tumaki, akuyoyi, shanu sun fi yara daraja a arewacin Najeriya.
Haka ne, to akwai
Su yi haƙuri fa, gaskiya ne.
Wasu wuraren.
Kana ji, arewacin Najeriya na farko dai a duniya, ai Allah ba mahaukaci ba ne da bai sa an halicci ɗa a daji ko a titi ko a sararin subhana ba. A'a, tun daga lokacin farkon ɗaukan ɗa, na farko jima'i sutura ne.
A ɗaki ake, a rufe ɗaki. Kaga ɗa yana bukatan sutura. Na biyu, ba a hanya ake haifansa kamar da akuyoyi da tumakai suke haihuwa kan hanya ba. Akwai babi ta musamman a cikin asibiti aka ware, maza ma ba sa zuwa gurin maternity. Sannan idan ka ga yadda ɗawainiyar da ake wa yaro a lokacin da aka haife shi, za ka ga an yi masa wanka, an lulluɓe shi, ana tarerayansa.
tufatar da shi,
Kai kanka ka san wannan tun daga wannan lokacin ka san ba abin wulakantawa ba ne. To amma wallahi za ka samu kwanci daga waɗansu, banda ma Najeriya, waɗansu makwabtanmu, wani ba zai gane abin da muke faɗa ba, amma akwai masu tafiya fatauci, za su
Sai ka gani.
Yawwa, sai ka gani, don ba ƙarya kusa da gida. Wallahi za ka samu wani akan yashi yake bacci. Yaro ma wani sai ka samu shekara 4 fa. To wannan daga cikin abin da ya jawo, ɗazu na gaya miki son rai, ban fito fili. Akwai na farko, akwai saɓanin aƙida. Akwai malamin da yake ganin yin haka daidai ne, kuma idan ka yi magana zai kawo ta'awilat, wato shakku, Zai jawo hankalin mutane saboda me?
yanda zai ja hankalinka.
Wato kare miyan gidansa. Kamar da nake faɗa maka ɗazu, son rai ya yarda duk wani mutum a duniya ya mutu saboda shi karan kansa, saboda bukatan kansa.
To madalla, babu lokaci, akwai ra'ayoyin al'umma daga can birnin Yawunde idan Malam Nasir Ladan ya shirya, kasancewa mun kusan kai wato ƙarshen lokacin wannan shirin. Za mu ɗan saurare su na ɗan lokaci kaɗan insha Allah.
Warahmatullahi wabarakatuh. Na'am, game da tarbiyyar yaranmu, ka san tarbiyyar yau ba kamar na jiya ba ne, mu 'yan da ne. Tarbiyya gaban iyayenmu a da mu masu biyayya da jiyewa, shi sa mu ya kasance namu daban ne da 'yan yau. To ɗan yau ka gani shi baya jiyewa iyaye. Ɗan yau ita shi ta ce ita ta fi ƙarfin iyaye, ita ta yi boko ko ita ta yi kaza. Mu a duk abubuwan da aka yi ma an nuna mana cewa l'éducation de base shine ainihin abin da za mu tashi da shi. Muna gano al'adarmu, a cikin al'adunmu akwai girmama, akwai daraja, akwai addini. Ɗan yau shi ba abin da ya dame shi. Suna ganin kamar cewa al'adar nan ba abin da za a biyewa ba ne. Al'ada kuma daɗaɗɗen abu ne. Al'ada yana gano tarbiyya na daga cikin al'ada. To ɗan yau kaga shi ga wayewa ne, shi bai zai biyewa al'ada ba. Mu kuma mun bi al'ada. Al'ada kuma ya gane mana le respect de la famille, le respect des parents. Donc la base éducation ɗin ɗa yana tasowa daga al'ada, yana tasowa daga addini. To ban san me zan iya faɗa ba ni kan illa a hakan in kawai. Ban san me zan ƙara maka ba.
Alhamdulillah, muna yi ma Allah godiya tukunnan da ya kai mu wannan rana. Muna farin ciki, amma gefe na ga Fanushi tukunna, kowa ya san shi ai. Ko wannan wani dan uwa ne shi ma, amma dai to dai. To, ba tare da ɓacin lokaci ba, zan gaya muku abin da nake ciki game da wannan tarbiyyar yara. Gaskiya ana cikin wani hali a cikin zangonmu nan da in manya ba su tsaya ba. In na ce manya, ina nufin wato da sarakanmu duk dai a haɗu a tsaya, don sarki shi kadai bai iya komai ba. Ga limamanmu da sarakanmu duk a tsaya. Wallahi a yi bayani akan wannan magana, ɗauki wato mataki mai kyau game da génération suivante. Don mu ma alhamdulillah, duk wanda ya san mu dai mun ɗan yi rashin jin, amma Allah mun gode ma. 'Yan baya su ma Allah ya raba su da fitina.
Wane hanya kuka bi kuka samu kuma har yau kana ce alhamdulillah kun shirya kenan, wani hanya?
Shiriya na gurin Allah, ba ran ce ma na shiryu ba. Amma har gobe muna daɗa addu'an Allah ya shiryar da mu, ya sa mu kuma hanya wanda take madaidaiciya. Hanya kuma ai ba hanya biyu. In ka ce za ka ɗauki hanya biyu, za ka yi retrouver kanka cikin wani hanya. Ɗaya ne Allah. Duk abin da kake, in ka san mara kyau ne, ka dosa roƙon Allah ya raba ka da wannan abin. Duk ko ma menene, ko da kana samun kuɗi a wannan sana'anka, in dai wannan abin yana da abin da Allah ya haramta ciki, Ka roƙi Allah, Allah ya raba ka da wannan cikin sallanka na safiya, duk lokaci biyarka, har da nafilolinka, ka yawanta addu'a cikin sujjada. In Allah so ya yarda za ga biyan bukatu, insha Allah.
Han ƙara sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Game da tambayan da ka yi na taɓarɓarewar tarbiyya a yau, mahangan farko shine zamantakewan mutane a yanayi yanda ake cakuɗe. Za ka ga wani gidan idan an samu maƙwabtansu ba tarbiyya, ba yanda za a yi in ba sa lura aka kan 'ya'yan ba, dole tarbiyya ya taɓarɓare. Za ka ga wayansu gidajen suna ƙoƙarin iya ƙoƙarinsu don tarbiyyantar da yaransu a gida. To amma idan yara suka fita suna iya haɗuwa da gurɓatattu, kuma ba abu da yake da sauƙi kamar rushe abu, don gina abu na da wuya. Kai ka yi tarbiyyan, watakila ka ɗauki lokaci kana kula da yaronka, a rana ɗaya za ka koya masa wani abin da har ya mutu wannan abin yana jikin shi. Wannan shine matsalan da muke ciki, wato zamantakewa mu mu ya mu. Mafita shine a yawaita addu'a kuma a ci gaba da sa lura akan 'ya'ya, domin a gaskiya an zubar da kula da yara kamar da ake yi da. Domin idan ka lura da waɗansu abubuwan da ke faruwa yanzu a zamanin yanzu nan, za ka ga musamman yaran da ba su kai riƙe manyan wayoyi ba, za ka ga suna riƙe da wayoyi, kuma na tabbatar wasu iyayen ba su neman ma ta ya suka yi suka samu wannan. Kuma kaga yana daga cikin abubuwan da yake kawo lalacewan tarbiyyan wasu matasa. Don ba yara ƙanana zan ce ba, don yara ƙanana su kam 'yan uwansu yara ƙanana su suke ɓata musu tarbiyya. To wayannan matasan su kuma ga abin da yake sababbin kawo wayannan lalacewan. To iyaye ya kamata su rinka sa lura akan 'ya'ya. Wayansu da suke hana 'ya'yansu wayoyi, muna ganin kamar laifi ne, ba laifi ba ne. Ainihin domin wayannan 'ya'yan su samu tarbiyya mai kyau, iyayen suke ɗaukan wayannan matakan har lokacin da Allah zai sa su kai matsayin riƙe wayannan wayoyin suna amfani da shi. Wannan shine tsokaci da zan iya yi akan taɓarɓarewan tarbiyya.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, 'yan uwa ma'abota wannan tasha mai albarka, Info TV ko a Hausa Bakwai ko Hausa Bakwai. To ina ga dai cikin ƙudurar Allah yau ne rana ta farko da zan fara magana a wannan tasha mai albarka, Alhaji Awal na Habu naku. To mun yi sallama irin ta addinin Musulunci. To kai matambayi Yakuba journalist. To gaskiya al'amuran da ke kawo taɓarɓarewa wato ya taso daga asali tun lokacin da muka rabu da al'adunmu da muka samu na iyaye da kakanni suka bar ma 'ya'ya, mu 'ya'ya muka ɗauka, mu kuma yayu muka samu yayu na yi, muka ci gaba da yi, amma daga kan yayunmu da mu abin ke neman ya taɓarɓare in ka kwantar da hankalinka ka lura. Domin mu kam mun yi bakin ƙoƙari mun riƙe, dan da ba mu riƙe ba matsayin da muke nan da abin zai yi wuya cikin ikon Allah. To kaga riƙe wanda muka yi ne da iyaye suka bar mana, to shine kaga muke tafiya yanda ya kamata cikin ƙudurar Allah ba tare da wata matsala ba ko wata fitina. To saboda haka a duk yayin da al'umma ta ja baya da abubuwan da iyaye da kakanni suka bar musu, to lalle za su shiga wata matsala wadda ba za su tuna ba. Yau Turawa ake takama da su, ake koyi da su, to ko su suna da al'adunsu, suna da tarbiyoyinsu, suna da duk wasu al'amura wanda ya shafi tarbiyya. To amma in ka lura da zamanin ya shigo, wasu abubuwa suka shigo, sai kaga duk tarbiyyan da komai an watsar. Dan wane dan shi kawai ya sani, bai san a'a wancan dan yayana ne ba, wancan cousin na ne, wancan a'a dan ƙanina ne, wancan dan wane, guntun kowa nashi ya sani. Da an yi min magana ni famina daga ni sai matana, to wannan kuskure ne. Shi yake ƙara kawo taɓarɓarewa al'umma, taɓarɓarewa a kan tarbiyya al'umma a maganar da muke maka. To saboda kuma tarbiyyar farko a dukkan ɗan adam tana tashi ne daga bakin iyayenmu mata. To iyayenmu mata su suke bakin ƙoƙari, to mu mazan kuma mu ma muna bakin ƙoƙarin mu, amma tsakani ga Allah mata sun fi bakin ƙoƙarin su. Abin da yasa mata su dama za su fara baka gidan farko. Ai uwa ita ce za ta fara baka wato tarbiyya ta farko, gurin ta za ka fara, dan ita take ciyar da kai, ta shayar da kai, ba babanka ba. Ita za ta baka mama, in matsala ne ta wanke maka, in menene, to kaga duk wannan matsalar daga gare su yake farawa. To saboda haka suna bakin ƙoƙarin su, maimakon mu wani lokacin mu riƙa dafa musu, mu taimaka musu, sai a sake. Wallahi Yakuba zan iya faɗa ma ko wasu fa waɗanda suna kai 'ya'yansu sukulu fa, in matar shi ba za ta je sukulun ba, ba ruwan shi. Akwai wanda zai kai ɗan shi sukulu har yaron ya ƙara sukulun ma bai san hanyar sukulun ba, sai dai a bar ma matan su yi ta wahala. To duk waɗannan abubuwan suna kawo taɓarɓarewar tarbiyya.
Da kuma yaro ya yi abu a kasa tsawata masa, a takura masa, a nuna masa abin da ya dace ya yi, ya yi. In ya yi na farko ya ga ya ji daɗi, sai ya ci gaba. To saboda haka a yi ƙoƙari a dawo a riƙe al'adu da tarbiyya. Al'adun da aka sake nan su ne babban matsala, babban matsala. Ka ɗauki wani, ka ɗauko na 'yan cirani, ka ɗora ma kanka tarbiyyar 'yan cirani. Me 'yan cirani? Turawa, tunda cirani ya kawo su Afirka, sun zo sun kwashi abin da suke so, suna tafiya. Dan mu muke raya su. Duk abin da kaga suke da shi nan ƙarya ne, a nan suke ɗiba. Mu muna da abin a hannun mu, amma ba mu san da za mu nemo ba. Yau an ƙi noma, yau an ƙi kiwo, yau an ƙi rini, yau an ƙi saƙa, yau an ƙi ƙira, sai ɗaya ɗaya ne suka riƙe al'adun iyayensu suke yi. In babanka maƙeri ne, sai ka ga a'a, kai kaman kai ka zauna kai ƙira, ɗan waye kai, kai ɗin me, ka zauna kai ƙira ka gani in baka samu abin da kake so ba duniya da lahira. Marini ya ƙi rini, sai ga kaman shi zai zauna ya sa kaci, ya sa baba, ya zauna ya rina abu, kaman shi ya fi ƙarfin wannan. Sai ka ga wannan a ce a ɗan mahauci ne, kamar ni in zauna gadon fawa in sayar. To a har mace ta sayar da nama a garin nan, haken ta riƙe gargajiyanta, Allah kuma ba ta aljanna, mun san ko wace ce. To saboda ka ga irin waɗannan abubuwan da aka ƙetare aka ƙin nan su ne fa matsala fa. A dawo musu kaga in ba a koma ma tarbiyya yadda ya kamata ba.
To ƙwarai da gaske, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan abin da zan ce a gaskiya fi sabilillahi, iyaye kam suna bakin ƙoƙarinsu game da 'ya'yansu. Domin kuwa za ka gani yaro wani an kai shi makaranta, zai tashi da safe ya je makaranta da safe, ya dawo kila ko ƙarfe 4 ko ƙarfe 3, sannan a ce ya tafi kuma makarantar allo, shi ma ya je ya dawo da magarba. To ka gani yaro in ya dawo kuma dole ka ɗan bashi lokaci shi ma da zai ɗan sake ya ɗan ji daɗin rayuwar shi. Ba za ka ce ka kama yaro duk ka matse shi ka hana shi sakewa ba, domin tarbiyya tana nan, akwai tarbiyya ta cikin gida, akwai tarbiyya ta waje. Haɗuwa da yaro da zai yi da abokanai, to shine yake kawo wato babban matsala a cikin rayuwa. Abin da ya yi taɓarɓarewa a cikin rayuwa, wato abokanan da yara suke yawo da su, su ne za ku lura, ku iyaye su lura da cewa a'a, ɗana da wani yaro yake yawo, wane ne abokin shi, da wa yake fita, wa ya fi so ya zauna da shi. To a nan ne za ka gane yaronka da wa yake. To a nan ne fa yaro zai samu tarbiyya mai kyau, domin yaro da wanda ya girma da shi, to irin halin shi zai koya. In yaronka yana tafiya da yara masu kirki, to za ka gani ko ya dai yana ƙoƙarin shi ma ya zama na kirkin nan. A lokacin da yaronka kuma yake yawo da yaran banza, to za ka gan shi gaskiya wato rayuwar shi ɗin za ta kasance ta banza ce. Amma ba za a ɗauki wato shi wannan laifi a ɗora ma iyaye game da cewa ko su ne suke kawo ba su kula da yaransu ba ko wani abu ba. A'a, wannan duk ba shi ba ne. Wato ka san aka ce charity begin at home, wato duk wani ladabi yana faruwa daga gida ne. To a gida zaka ba yaronka tarbiyya, amma in ya fito waje kuma irin yaran da zai zo samu a waje daban ne. To kuma ba za ka iya riƙe yaronka a cikin gida ba. Domin a yau in zaka ba yaronka tarbiyya, yanzu in ka ce ma yaro je ka masallaci, in ka ce je masallaci, ba gaya mishi me yasa ake zuwa masallaci ba. A'a, sai ka gaya mishi me yasa ake zuwa masallaci. In ka je masallacin nan za ka shiga aljanna, kuma aljannan nan akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Wanda bai sallah kuma in ya mutu Allah zai mishi kaza, zai ƙona shi da kaza, zai ƙona shi da kaza, zai ƙona shi da kaza, zai shiga ƙwaƙwalwar yaro. Yaro zai riƙa tunanin to fa in yayi sallah fa Allah fa zai sa shi aljanna, kuma aljannan nan an ce akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. In kuma ya aiki kaza kuma ya je Allah zai ƙona shi a cikin wuta, zai ta bugun shi, zai ta bugun shi. To yaro zai ɗan shiga tsoro da wani abu. Haka kuma in makaranta ne, yaro bai son zuwa makaranta, to za ka gani, za ka gaya ma yaro cewa ka riƙa zuwa makaranta domin ka kalli wani fa karatu yayi, ka gan shi cikin mota, ga sabon gida, ga menene, babban gidan nan da kake gani duk yayi karatu ne. Baka ga wani ba kuma shi da bai zuwa makaranta, baka gani ba yanzu wahalar da yake, gashi cikin wahala, yana wahala, yana kaza, yana kaza. To ka ga yadda ake ba da tarbiyya kenan. In ka zare ma ɗanka ido kuma a lokaci guda kuma sai ka jawo shi kuma sai ku wasa da dariya, domin 'ya'yanka abokananka ne, su ne abokanan kuma hiranka. A lokacin da ka yi musu faɗa kuma sai kai da kwai lokacin da ma ta kama ma har taɓawa za ka riƙa yi da yaro, kana nuna mishi wani abu, kuna hira wanda za ka sake da shi, shi ma ya sake da kai. To in kana ma yaro haka, to wani abu ma ba za a ɓoye maka ba.
Amma in ya kasance kana yi ma yaro zare ido da komai da komai, wani sirrin haka nan za a yi ta wani abun kai baka san ma ana yin shi ba, kuma ba za a gaya maka ba, kuma ya cancanta a ce kaji. Amma in har kana sake ma yaro fuska, sai ka ga wani abu kawai ana zuwa ana dan shawartar ka, ana gaya maka ai kaza da kaza baba, kaza da kaza, shi ma ba zai ji tsoron gaya maka wasu maganganun ba, domin ya san cewa in ya gaya maka ko ka bashi shawara ne, ko kuma kai ma ka ɗauki wannan magana tashi ka yi amfani da ita. To ka ji babban matsala. Saboda haka kada a ce ko laifin iyaye ne, wani lokaci ba laifin iyaye ba ne. Iyaye kam a gaskiya suna bakin gwargwadonsu. Wato ya danganta da zamanin da muke ciki kuma da kuma ainihin yaran da 'ya'yanka suke yawo da shi. Amma babban abin shawaran da zan ba da, iyaye su kula da 'ya'yansu da mutane da yaran da suke yawo da su. Kuma kada a sake ma yara, in yaro da ya yi minti 10, 15, 20 ba a gan shi a gida ba, a ɗan leƙo a ce wane kana ina? In an ga yana kusa to shikenan sai a bar shi. Amma a daina barin yaro yana dogon kiwo. A yaro da ya dawo makaranta ya da rigan shi ya yi gaba, ba a gan shi ba minti 30, a awa 1, yaro sai lokacin da yunwa ta kalkalo shi sannan zai dawo gida. To wannan ne gaskiya ya kamata iyaye su riƙa lura da shi. Alhamdulillahi.
Dan uwana ya fara bayani ɗazun nan, matasa da yawa suna wato rashin aikin yi. Za ka samu matasa da yawa sun yi makaranta, suna takardun sukulu, amma babu aiki. Kuma gaskiya, ka san gaskiya mu faɗe ta, muna da su leader da za su iya su taimaka ma matasa, to amma kuma ba su rôle su. Sai ka ga mutum yana da niveau, ko a ce niveau mai kyau, yana so ko ya poursuivre wani formation, to iyaye ba su da kuɗi. Kuma leader mu suna nan za su taimaka, sai ga an yi watsi da wannan. Kuma da za su iya su yi investir akan wannan matasan in, sai ga anguwa ya ci gaba sosai, an tashi. Ka damuwan da muke ciki kenan. To shi sa kake gani yawancin matasa waɗansu sai ga ana shaye-shaye, ba aikin yi. Kaga mutane yanzu duk wani abin da ya zo sai a ce za a runguma kawai saboda a samu kuɗi. Donc c'est un peu ça.
Yake kawo ɓallewan yaranmu abu na nan da yawa. Wato maganan ɗin ina nan da yawa, ko ta wani côté tana nan. Maganganu na da shi da yawa, bon za mu iya ɗan ba da bayanai iri-iri. Mu mun tashi a cikin tarbiyya game da iyayenmu, cewan abokin babanka ya fi ma babanka. Domin ba ka isa ka ga abokin babanka ba, ya dake ka, ka zo gida a ƙara maka. To yanzu babu na daki ɗanka, she ka ɗauko convocation ka kawo mini mu tafi shari'a don na daki ɗanka akan na same shi a hanya ba kyau. Kuma daga ciki iyayenmu su, yaranmu suke ɓallancewa, suke ta tafiya, suke abin da suka ga dama. In ka ga yaro yanzu bai tsoron ka, bai shakka ka, don ka ji ma yaro ya buɗe baki ya ce kai ubansa ne. To don waɗannan tarbiyyar mun bari ya tafi, ba tarbiyya yanzu, mun bari ya tafi. Amma da mu ana bari mu mu hukunta ɗan da ba ɗanka ba ne, kai kuma uban ka zo ka ƙara masa, wallahi wallahi da mun bi kafan iyayenmu yadda ya kamata. To abin da ya zo ɓaci mana da kuma muna ta roƙon Allah, juyin zamani, juyin zamani. To ga irin zamanin da Allah ya kawo mu yanzu, 'ya'yanmu daga cikin matanmu, 'ya'yanmu na sa, suna sa 'ya'ya na fin ƙarfin, wato kaman sai turma uba, don shine uban gida, shine patron gida. Ba dama yau ka shigo gida ka samu matanka da 'ya'yanka suna zaune ana ta zagin ka, she ka shigo yau su rufe bakin su, su ja bakin su shiru, she ka shige su ne ma dariya. To duk wannan kaga abu ne da muke cikin problème. Mata ba su so su bar wa maza ikon su na gida. Yau a zo neman 'yarka aure, in ba matanka ta zaɓa ba, ba ka yadda. Kai ma ka bi ra'ayin matanka, ka ga faɗa ta nan faɗa kai tsakanin uba da 'ya tukuna ma ba shirya ba. To duk wannan muna cikin wannan problem. Shi sa na ce akwai fannuka fannuka iri iri, muka zauna magana nan abin zai mana yawa. C'est ça le problème. Amma magana na nan da yawa, da yawa, da yawa, kuma dawowar mu yanzu baya zai mana wuya, sai dai a ja mazagi. Mu ƙara kuma da roƙon Allah, Allah Ubangiji kuma ya haɗa hankulan mu, Allah kuma ya shirye mana 'ya'ya. Mu dinga ƙara da addu'a kullum, mu dinga sa 'ya'yanmu a cikin addu'a, shine important. Mu saka su a cikin dare, mu iyaye mu tashi tun 'ya'ya na bacci, mu ta roƙa musu Allah, suna bacci ɗin muna roƙa musu Allah, domin mun samu iyayenmu sun yi mana mu haka, shi sa ka ga yanzu muke zaune lafiya. Don a ci gaba da haka, ni iyakan magana da zan iya bayarwa kai kenan.
Madalla, mun gode sosai, musamman ma babban godiya ga wakilin Hausa Bakwai a can wato birnin Yawunde, Malam Ya'uba. Godiya, muna gode sosai, sannu da aiki, kuma mun saurari ra'ayoyin al'umma. Madalla. To, a lokaci mun kawo dai ƙarshen lokacin wannan shirin namu a wato Zauren Matasa. Kun ga dai batun da muka tattauna a kai, taɓarɓarewar tarbiyyar matasa, wanda muka tattauna tare da wato Abdullahi Ɗanladi da kuma Malam Dauda tun wato somin wannan shirin, tare da gudunmawar Malam Ladan wanda ya yi mana bidiyo ya aiko mana, sa'annan kuma da sautukan al'umma wanda su ma suka tofa albarkacin bakin su. Da fatan cewa al'umma, ko in ce iyaye da wanda kuma wato suna kan hanya haifan 'ya'yan, sun saurari yadda za a yi a tarbiyyar da yara tun daga wato suna cikin mahaifansu kafin a haifo su. Da fatan kun saurari wannan shirin da kunnen basira. Ni Hadizatu Isa nake ce da ku mu haɗu a wani mako na gaba da wato sabon batu a cikin wato zaurenmu na Zauren Matasa. A madadin abokan aiki na, akwai Nasir Ladan wanda ya kula da na'ura. Godiya a gare ka kamar yadda ka saba kula da mu a ko da yaushe, mun gode sosai. Nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.